Rahotanni na tabbatar da cewa wasu mayaƙa da ke da alaƙa da ƙungiyar IS sun saki direbobin manyan mota huɗu da suka yi garkuwa da su tun watan Janairun da ya gabata. A cewar wata majiyar diflomasiyya, an nemi mutanen an rasa ne tun a watan Janairu, yayin da suka taso daga Dori ta Burkina Faso suka ƙetara yankin Tera na jamhuriyar Nijar da ke ɗauke da masu iƙirarin jihadi ba tare da rakiyar jami'an tsaro ba. An nuna direbobin da aka yi garkuwa da su tare da shugaban mulkin sojan Mali ranar Litinin da daddare a gidan talabijin na ƙasar, inda suka tabbatar da cewa sun shaƙi iskar 'yanci tun a ranar Lahadi. Shugabannin mulkin soji na ƙasashen Burkina Faso da Nijar da Mali na yaƙi da ta'addanci da ke da alaƙa da Al-Ƙa'ida da IS, abin da ke rikita zaman lafiyar yankin na Sahel gwamman shekaru da suka gabata. Dukkanin ƙasashen sun dakatar da yarjejeniyar tsaro da Faransa da sauran ƙasashen Yamma, tare da karkatar da hankulansu zuwa Rasha don samun tallafin soji. Baya ga haka, sun sanar da ficewa daga Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma (ECOWAS) a shekara mai zuwa, abin da ke zama wata babbar barazana gare su a sha'anin diflomasiyya. Ƙasar Morocco dai na da kusanci da waɗannan ƙasashe a baya-bayan nan, kuma ko a watan Afrilu sai da ministocin ƙasashen waje na Burkina Faso da Nijar da Mali suka amince da damar shige da fice na kasuwanci ta Morocco ta tekun Atlanta. A cewar kafar yaɗa labaran Mali, sakin waɗannan matuƙa babbar mota 'yan ƙasar Morocco ya biyo bayan samun haɗin kai tsakanin hukumomin tsaro da na bayanan sirri tsakanin Mali da Morocco. A wani sabon labarin da muka samu, za ku ji cewa yayin da alaƙa ke ƙara tsami tsakanin Faransa da Algeria, ƙasar Algeria ta kawo ƙarshen yarjejeniyar bayar da biza da kuma kyautar kayayyakin aiki da ofishin jakadancin Faransa ke amfani da su ba tare da biyan haya ba a ƙasar ta Algeria. Wannan dai na zuwa ne bayan da Faransa ta sanar da matakin tsaurara dokokin baiwa dukkanin jami'an diflomasiyyar Algeria biza shiga ƙasar. Bayanai sun ce Algeria za kuma ta biya dukkanin wasu yarjejeniyoyin amfani da kadarori da kuma ta bayar da haya da aka sauƙaƙa amfani da su ga ofishin jakadancin Faransa a ƙasar. A cikin takardar da gwamnatin ƙasar ta aike da ofishin jakadancin Faransa a hukumance ta ce, daga yanzu duk wani gini ko fili da ofishin ke amfani da shi kyauta a baya, a yanzu ya zama wajibi a biya masa kuɗin haya har da haraji. Bayanai sun nuna cewa Algeria ba ta morar irin waɗannan alfarma a ofishin jakadancinta da ke Faransa, ma'ana dai tana biyan dukkanin kuɗaɗen haya da na haraji da ya kamata ta biya ba tare da ragin ko sisi ba. Ƙasar ta Algeria kuma ta ci gaba da cewa daga yanzu ya zama wajibi dukkanin jami'in diflomasiyyar Faransa su bi dukkanin dokokin da kowa ke bi da kuma gabatar da dukkan takardun da kowa ke gabatarwa kafin samun bizar shiga ƙasar. Ma'ana dai ta kawo ƙarshen yarjejeniyar ɗagawa jami'in diflomasiyya ƙafa da ƙasashen biyu suka ƙulla a 2013.